Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta soyayya, ina muku fatan alheri. Yau ma muna ɗauke da wani sabon labari. Ƙasar Ukraine, gwamnatin ƙasar Ukraine ta ce bata ji daɗin yanke alaƙa da diflomasiyya tsakaninta da jamhuriyar Nijar ba. A kwana-kwanan nan dai gwamnatin ƙasar Mali ta soji ta yanke hiddo wata sanarwa ta cewa ta yanke alaƙa ta diflomasiyya da ƙasar Ukraine, inda take zargin ƙasar Ukraine da kama ma waɗannan 'yan tawaye na Azawad. Shi ne ma yasa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji, gwamnatin Abdurrahman Tchiani, General Abdurrahman Tchiani, shi ma dai ƙasar Nijar ya ce ta yanke hulɗa ta diflomasiyya tsakanin Nijar da Ukraine, inda gwamnatin Ukraine ya ce wannan ƙasashe dai ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali sun yanke alaƙa ne da ƙasar Ukraine saboda suna alaƙa da ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha ta yi ma Afirka kuce da ma duniya baki ɗaya, inda suke cewa ta Rasha ta shigo Afirka ne domin yi ma duniya kuce da kuma wasu abubuwan da sun ka shafi harkokin yau da kullum na kasuwanci tsakanin wannan ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasashen duniya, wanda dai al'umma da dama sun ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu sun ga cewa ƙasar Nijar ta yi daidai da ta yanke alaƙa ta dangantaka ta diflomasiyya da ƙasar Ukraine. Wasu kuma sun ce ƙasar Nijar bai kamata don saboda Mali ta yanke alaƙa ta diflomasiyya da ƙasar Ukraine, bai kamata Nijar ta yanke alaƙa ta diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Ukraine. Kamar wasu na duba da cewa ƙasar Nijar tana kwaikwayon duk abin da Mali ta yi shine ita ma za ta yi. Suna cewa kamar Mali ita ce take tura hukumomin sojin jamhuriyar Nijar da dukkan abin da ita ƙasar Mali ta yi, jamhuriyar Nijar ta yi ƙoƙarin yin shi, inda kuma wasu na ganin cewa dai shi dai wannan yanke alaƙa ta diflomasiyya da ƙasar Ukraine ta yi daidai saboda ƙasar Ukraine ta nuna jin daɗinta da goyon baya ga 'yan tawaye na yankin Azawad, inda wata rana inda sun kai fafatawa da sojojin ƙasar Mali kuma da sojojin haya na Wagner, inda sojojin haya na Wagner sun ka fuskanci ƙalubale ga waɗannan 'yan tawaye na Azawad, inda aka kashe sojojin Rasha da dama, waɗanda har yanzu ba babu takamaiman adadin sojojin Rasha da an ka kashe, wanda wasu na alaƙanta cewa sojojin dai na Rasha suna cewa an kashe su kuma an kama wasu da dama waɗanda an ka tafi da su, waɗanda ba a san adadin su ba. Har yanzu babu wata dai ƙwaƙƙwarar hujja ko wani gamsasshen labari dangance da wannan lamarin. Wani ɓangare dai suna cewa su dai waɗannan sojoji na Mali da sojojin haya na Wagner, a wani faifan bidiyo da muka ga yana yawo na cewa sun mai da martani mai zahi ga waɗannan 'yan tawaye na Azawad, inda suka kai hari, inda suka kashe wasu mutane waɗanda suke gina zinari a wannan yanki na Tanzawatan, wanda daga dama daga cikinsu wasu 'yan Nijar ne kuma wasu 'yan Najeriya ne, wanda har yanzu dai babu inda aka hiddo wata sanarwa ko wata magana dangance da mutuwar waɗannan mutane na cewa ga matakin da an ka ɗauka, wanda 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya suke dibin su ga menene za a cimma dangance da wannan matsaya. Ku mana sharing da liking. Idan farko ne ka kasance a ziyartar ka wannan tasha tamu Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku biyo mu bidiyo na gaba, za mu dinga kawo muku labarai da dama waɗanda sun ka shafi jamhuriyar Nijar. To mu huta lafiya, Allah shi datar da mu.